Barkanku da shigowa Rukayya Dawayya Channel. Subscribing ɗinku zai ba mu gudunmawa. Mun gode.
Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma. Mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma. Domin mata mu san jakar mu ma sirrin mu ce. Jakar mata sirrin su ce. Jakar mata, jakar mata sirrin su ce. Yar uwa taho ki zo ki bayani akan sirrin jakar ki babu ruɗani. Dan na san akwai labari, ina da yaƙini. Ai mun san dukan jaka ta mata sirri ce. Jakar mata sirrin su ce. Jakar mata, jakar mata sirrin su ce. Shiri ne da za ya wayar da kanmu don mu san abubuwan da ke cikin jakar mu don mu san ciki da wajen ta. Dole yar uwa ki san zaki zazzage dukanta komai ki fayyace.
Madina, ina gaya miki. A kin san dai makasudin da yasa na invite ɗinki na wurin. Tunda yanzu gashi Allah ya sa you are on break. Kina cikin hutu. Ina ganin this is the right time for me. Mu zauna da ni da ke mu riga mu kashe bus ɗin nan. Mu saka ranar aure, ranar biki ki tare a cikin ɗakin ki. How do you see it? What's funny? What's funny? Kawai ke gani.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Tunda yanzu kin ga hutu kike. So ya kamata duk abin da za a yi kafin ki koma. How do you see it?
Wallahi kana ban dariya. Ka san ka manta abin da na gaya maka ne? Na gaya maka cewa ni gaskiya ni yanzu ban shirya wa aure ba. Alhamdulillah, duk abin da ake buƙata na rayuwa Allah ya mallaka min. Na gode wa Allah, alhamdulillah.
Shine.
To amma gaskiya akwai abu guda ɗaya. Ba yanzu zan yi aure ba. Ina so ne sai na ƙara samun promotion a wurin aiki.
Okay. Just promotion.
Just promotion.
To shi ke ne, yanzu abin da nake so da ke. When are you expecting your promotion? Kamar zuwa yaushe?
Well, maybe in the next 1 to 2 years.
What? 1 to 2 years? Ina jiran ki?
In kaga za ka iya ba?
Fuck.
Na zuwa.
Zan tafi.
Ka tsaya na gama na dropping ɗinka mana.
Ki dropping ina? Fuck that shit.
Ka san dai aiki nake, kuma ka zo ka tsaye da ni, ka yi jigun ni baka ce min komai ba.
Anti, abin duniya duk ya fi ya dame ni wallahi anti. Abin da kuke gaya mu, abin da kuka jima kuna gaya mu, wallahi tallahi sai yanzu na gane. Sai yanzu na gane gaskiya kuke gaya mu. Madina. Anti, Madina ba suna take ba. Na gani da idona.
Shafi'u. Lallai, daman an ce ba a ƙwace ma yaro barna. Ai daman an riga an gaya maka. Yarinyar nan ta fi ƙarfinka. Ka duba gani fa, yarinyar nan aiki take yi. Ga salarin ta take ɗauka mai nauyi. Tana da mota hawa, tana da gidanta. Eh? Yaushe za ta tsaya ta saurare ka dama? To da ka gaji. Bari in gaya maka wata magana. Ka ƙara koma gurin Madina. Ka gane ko? Ka ƙara jarabawa ka gani.
Haba anti. Ni da ba abin da ya kana anti. Yar wajen cousin ɗin nan tawa da kuka taɓa cewa ina aura. Dan Allah a je a daidaita mana. Wallahi ina son ta yanzu.
Ha, Shafi'u kenan. Yaro yaro ne. Ni dai ga abin.
Sarcasm.
This girl, this girl. Ni matsala ta da ke, ko da ke, me ka ke
A ka gane ne, akwai wasu mutane da suka zo, so suna son site a Sharaɗa. Sai na ce na hanga na hango na ga kawai ba inda zan je sai wurinka.
Yanzu yau Sunday ma ba za ki huta ba. In ina cewa ke yiwa workaholic, ki ce min a'a. Yau Sunday mai kun ki haƙura, gobe Monday ki same ni, a'a. Ke ba za.
To ya za a yi, dama ce kawai ta samu sai amfani da ita.
Bari mu ɗauko brochure. Sharaɗa?
Eh.
I'm not sure, bari in ɗauko brochure. Ko da ke ma. Ah, Jamil! Jamilu!
Ba kai kaɗai ba ne a gidan? Ya
Oh. Kin gani ko? Very sorry, akwai brother. Bari yanzu I will introduce you. Dala ɗauko brochure ɗin na filayen da Allah.
To.
Na manta ne, is my brother, he was schooling, yana makaranta a South Africa. So yanzu ya kammala karatunsa ya dawo gida. Yawa, zauna. Meet wanda muke aiki tare da ita, kuma tana taimaka min gaskiya akan business, my business partner. Business sosai. Sunanta Madina. Madina is my brother Jimmy.
Sannu da zuwa.
Ah, sannu. Hello. To na gode. Ah, ai ka san ni ban da ruwa, ka bari na dawo office, in Allah da zan sallame ka. Ba komai, na gane, ba dai magana aure kake ba, insha Allah zan yi. Ka ja kurumin ka, ba wani abu. To na gode. Yawa. Ka gane? Bai fi wata 3 ba muka gama irin wannan, the same wannan building din muka yi shi a Kabuga. Shi gaba ɗaya ma cikin 4 months muka yi muka gama aka shigar da shi. So wannan ma dai son samu nan da kamar wata 1 muke son a shigar da shi a gama shi komai. Ka gane, ka san daga can za a saka AC ne, normal AC, saboda ƙaramin ɗaki ne. Wancan shine babban falo na daga nan inda dan nuna maka, to shine za a saka central AC guda biyu.
Ka fito.
Yawwa. Kana kalle kalle ne?
Wallahi tallahi.
Kai. Yadda dai aka riga aka saba. Wato Jamil, a gaskiya, I won't lie. Dole in faɗi gaskiya. Wato you guys really impressed me gaskiya. Wato kun burge ni sosai da sosai yadda wato kuka tafi da aikin na kai da Madina. Wato gaskiya my expectation da farko gaskiya was very low, amma yadda abubuwa suka tafi, kai, gaskiya wallahi kun burge ni, most especially kai. Wato zan iya cewa ka gaje ni. Eh.
Kebi,
Wato al'amarin yarinyar nan yana ban mamaki. Kaga duk abin da zan wa yarinyar nan ta yadda ta amince da ni, ta bani haɗin kai, ko abin nan zai yi taki. Na kwantar da kai, na bi ta ta lallama duk hanyar da kake bi in kyautata mata. Amma wallahi yarinyar nan wani abubuwa take shigo min da su wanda kawai za ta dinga sa zuciyata tana bugawa. Na rasa abin da take so ne mata. Kebi, ni gani zan yarinyar nan ko haƙura zan yi da ita ne, abin nan ba yiwuwa zai yi.
Bala, ni nake zama da kai, kuma na fi kowa sanin halinka. Wannan yarinyar, duk wani abin da za a yi namiji ya nuna wa mace yana son ta, naka kai. Ka kwantar da kai, ka lallame ta, ka bi da ita na hanyar da za ka faranta mata, amma taki. Ni da za ka bani dama, da na bullo wa yarinyar nan ta hanyar da bata taɓa tsammani ba.
Kebi kenan. To wace dama kake so na baka? A tunanina ca nake duk shawarar da nake nema akan yarinyar nan da kai nake shawara. Ba sai ka ce na baka wata dama. Kawai abin da kaga zaka iya a kai kai. Amma ni dai na gaji.
To shikenan. Ka sani ni babu kyau. Tunda an bullo mata ta wata hanya da tafi dacewa taki, to za mu bullo mata ta ɗaya hanyar da bata taɓa tsammani ba.
A Jamilu, ya rayuwar Turai take ne? Saboda kai ne ka zauna a Turai, kai yawo, ka ga ya ƙasan Turai take. Saboda ka san ni ban taɓa zuwa Turai ba. Da last year zan je umara, so kuma aiki bai banni na je ba, shine kawai na postpone ɗinsa zuwa this year.
So gaskiya Turai ba wai wani wuri ne, kin gane ko, ba wai wani abu ne a can na ku zo mu gani ba, a'a, wuri ne kawai na idan kana buƙatar hankalin ka ya kwanta, kawai zaka je can ka samu kwanciyar hankali kuma ka huta. Kin gane ai? To amma ni duk ba wannan magana ce ni, kin gane ko, ta sa ni ka zo nan wurin. Akwai maganar da kika ce muhimmiya ce, to ni ita nake so ki gaya min.
A gaskiya abin da yasa na ce maka mu zo nan saboda ba na son disturbance. So Jamilu, ka san ba mu daɗe da haɗuwa ni da kai ba.
Gaskiya ne.
To kuma ka san a al'adance, a musulunce, ya kamata a ce mace kamata by now tana gidan miji. So gaskiya ni ina da wata matsala ne, kuma na ga ba wanda ya dace na gaya wannan matsalar tawa sai kai.
Matsala?
Eh. A gaskiya waɗanda duk mutanen da nake tare da su masu suna, ba wanda na ji ya kwanta min, kuma addu'a ina yin ta iya bakin gwargwadona. Amma daga ƙarshe gaskiya ba wanda na ji ya kwanta min ina so na aure shi sai kai.
Ni? Ni kaina ni ba kika ci?
To mai siddabar sigar, ka ji dai abin da yake tafi.
Zami laka sidirkal. Zami ka sidirkal kana shanu. Zakana shanun baka shanu. Zama sha'unan masha'una.
Ka san wannan yana ɗaya daga cikin ƙanƙanin abin da muke yi. Amma ka yi sa'a. Ka yi sa'a ƙwarai da gaske.
To, godiya nake.
Ne laka sidirkal kana shanun baka shanu. To, ka gane ku?
Abu na farko abin da za ka fara yi, kana fita da kana duk sandan da ka gani ka ɗauka, duk kadangarin da suke unguwarku ka kaso su ka kawo su.
Ƙadangaru?
Ko buhu nawa ne ka kawo su, kawo abincinsu ne shi suke ci. A rana ta biyu, shi wanda za a yi wa aikin ya je ya samo jakuna guda bakwai kyawawa, ya musu wanka tas, a kawo su.
Jakai?
Baƙaƙe ƙirin, ba na son mai sofa ne ko ɗaya. A rana ta uku kuma kawo min ɗan kwalinta.
Ɗan kwalinta yarinya?
Tashi ka fita.
Ba sai ka zara ido ba, za a yi insha Allah.
Jamilu, a gaskiya akwai wasu abubuwa suna faruwa. Gaskiya ne. Na farko, an gaya min cewa ba ka ma zama a ofis sosai. Sannan kuma ba ka zama ma a gida. Wannan ni na witness wannan. To, kaga da ina yaban ka sallah, amma yanzu ka kasa yaban. Na fito ina yaban ka cewa kana kaza, kana kaza. All of a sudden, ka canja. Ina so ka gaya me yake faruwa.
Gaskiya yaya, ba wani abu bane. Gaskiya sometimes idan mun taso daga office, so Madina takan zuwa takan ɗauka na. So baya ga haka ni ba abin da na sani.
Bari in gaya ma wani abu. Wannan ba ma dalili ba ne, it's not even an excuse. Ya za a yi Madina ta zo ta ɗauke ka? Aikin Madina ya fi naka? Aikin Madina bai fi naka ba. Ko ba haka ba? At least dole ne ka tsaya akan aikinka. In ka gama aikinka, you need time to rest. Ka zo ka zauna a gida ka kwanta ka huta, shi ma wani abu ne. Ka ji abin da na gaya maka?
Yes, bro. Nan 5,000 ne. Mun yi alƙawari da kai za mu baka 10,000. Wannan 5,000 ne idan ka kawo mana abin da muke buƙata, ma'ana idan kai mana aikin da muke so, za mu cika maka balance ɗinka da 5,000. Amma burinmu shi ne a tabbatar mana da an yi aiki.
To Bala, ka bani kuɗi na sa a cikin aljihu, amma ban san wani irin aiki zan.
Ke bi nake ba Bala ba. Na ce maka Bala zai maka bayanin aikin da za ka yi. Bala, gaya masa.
A Jumbo, wato abin da muke so wata alfarma ce muke nema. Akwai yarinyar nan Madina, ka san ta?
Ah, na san Madina ma, ba wacce kuke wurin aiki ɗaya ba? Na san ta.
To ita ce da Allah muke buƙata ka samu mana ɗan kwalinta kawai.
Ɗan kwali? To me kuma ɗan kwali? Ni na zata za ka ce wai na ɗauko ta a ka na kama ita.
Kuma wani ƙarin bayani, Madina takan fito daga gida ta tafi wajen aiki ƙarfe 8, ta taso kuma 8 na yamma. Don haka sai ka san yadda za ka yi don kada ku.
Ba wani abu, an gama. Idan na ka ɗan kwalin wurin ƙarfe 10, za a bani ragowar balance na 5,000.
Wanda ya fitar da 5,000 ya baka ba tare da ka masa aiki ba, to don ka yi aiki fitar da 5,000 ya cika maka kuɗinka ba wani abu ba ne. Abin da muke buƙata shi ne kawai kai mana aikin da muke saka.
Wannan ba matsala ba ce. An yi an gama, ba wani matsala. Kawai
I will deliver.
A haye dawo Dawayya. Albishirinku jama'a, Dawayya Movies da kuma Rukayya Dawayya Channel, wato 'yan tagwayen tashoshinmu akan manhajar YouTube. Mun shirya tsaf domin kawo muku shahararrun fina-finanmu na da da na yanzu, kamar irin su Ummi Sambo, Nawara, Hawan Hawa, Hajjaju, Kun Yi Sake, Ta Isa, Ta Fi Su da kuma Zato Ne, tare da shahararren shirinmu mai suna Jakar Mata Sirrinmu, wanda muke kawo muku shi duk sati ranar Laraba ƙarfe 8:30 na dare a cikin wannan tagwayen tashoshin namu na Dawayya Movies ko kuma Rukayya Dawayya Channel a manhajar YouTube. Kar ku manta, ku je ku subscribing Dawayya Movies Channel tare da Rukayya Dawayya Channel tare da danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayataccen fina-finai da kuma shahararrun waƙoƙi na da da na yanzu domin faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa a kowane lokaci. Kamfanin Dawayya Movies kamfanin ku ne.